Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine ci gaban darasin i'rabul mahalli. Rannan mun ɗauki bahas muka tsaya, ba mu ɗau ƙa'ida ba, yau za mu ɗau ƙa'ida da kuma tamrin insha Allah. Ƙa'ida ta 37 a littafin, ta ɗaya a darasin. Shine ƙa'ida ta i'rabul mahalli, yace: idza waqa'at kalimatun mabaniya. Kalma mabaniya in ta afku, ma'ana ta kasance, fi mawdi'in min al-mawadi'ir raf'i aw an-nasbi aw al-jar, ta kasance a guri wanda yake guri ne na raf'a, ɗaukar raf'a damma kenan, ko nasaba wasali sama, awil jar wasali ƙasa, awil jazm ko kuma sukuni ɗauri kenan. La ya taghayyar akhiruha, ƙarshenta baya sauyawa. Wa yuqalu, sai a ce, innaha fi mahalli raf'in, ga ta yanda take amma sai a ce mata tana mahalli na raf'a, aw nasbin aw jarrin aw jazma aw jazmin, ko kuma mahallin nasba ko na jarra ko kuma na jazma, ala hasbi mawdi'iha fil jumla, gwargwadon, shine hasab, gwargwadon kasancewarta a cikin jumla. Maudi gurinta kenan, gwargwadon gurin da take a jumla kenan. To wannan shine ka'idar da ya bamu kenan. Duk halin da kalma ta kasance, sai a ce mata ta yi gini a kan kaza amma a mahallin kaza. Shine bayanin da yake so mu gane. Wanda duk ya fahimci darasin baya ba sai ya nemi ƙarin bayani ba a ƙa'ida, kamar ƙarin bayani ne kawai ƙa'ida ta bamu. Yanzu sai mu je tamarin wanda insha Allah zai bamu abubuwa da dama da ake da buƙata. Tamarini na farko ya ce mana: bayyin, ka bayyana, ma fil ibaratil atiya, abin da ke cikin wannan abin lurar da zai zo, minal kalimatil mabaniya, daga cikin kalmomi wanda suke mabaniyai, allati fi mahalli raf'in, wanda take a guri wanda yake ɗaukar raf'a, wallati fi mahalli nasbin, da kuma wacce take a guri wanda yake ɗaukan nasba, wallati fi mahalli jarrin, da kuma wadda take a mahalli na ɗaukan wasali ƙasa, wallati fi mahalli jazmin, da kuma wacce take a guri wanda yake ɗaukan sukuni ko kuma ɗauri. Jumlolin da ya bamu ko kuma text ɗin da ya bamu shine: ra'aitu rajulan, na ga wani mutum, min alladhina jarrabu al'umura, daga wanda suka jarraba al'amura, ma'ana wani mai haɗu tashi wanda ya gwada kaza, ya gwada kaza. Fasa'altuhu, sai na tambaye shi, an sifati lati tuksabul insan qabulan, daga siffofin da tuksabul insan take ba wa mutum qabulan amsuwa, fi hazihi duniya, a cikin wannan duniya. Tunda ya gwada kaza, ya gwada kaza, sai na tambaye shi menene mutum zai yi ya zama ya samu amsuwa cikin wannan duniya, abin da yake ya zama ya samu amsuwa. Faƙala, sai ya ce mini: amilin nasa, ka ma'amalanci mutane, bima tuhibbu an yu'amiluka bihi, da abin da kai ma kake so su ma'amalance ka da shi. Ma'ana ka yi wa mutane abin da kai ma in an ma shi yana daɗaɗa maka. Wa jamil man yujamiluka, sannan ka kyautatawa wanda ke kyautata maka. Wala taqsiranna fi wajibin alaika, kada ka rage cikin wani abin da ya zame ma dole. Ma'ana duk abin da ya zama dole ka yi shi, to kada ka yi ragwanta kuma kada ka rage wajen yin shi, ka yi ƙoƙarin yin shi bakin ƙoƙarinka. Wala tamakkananna washiyan an yufsida ma bainaka wa bainan nasi, kada ka bari wani abin da bai kai ya kawo ba ya ɓata abin da ke tsakanin kai da mutane. Ma'ana kar ka bar wani abu wanda bai ya kamata ma a yi haƙuri a mance shi, ka ɗauki abin nan har ya shiga tsakaninka da mutum ko tsakaninka da mutane, ya zama ya ɓata tsakaninku. To cikin wannan jumlolin ne yake so ka duba ka bambance mishi abubuwan da suka yi gini akan kaza da kuma abubuwan da suka yi gini akan kaza, kamar yadda na yi bayani a baya. Yanzu kaga min alladhina, ka san min yana daga cikin huruful jar, amma alladhina sai ya kasance alladhina shi kamar yadda yake a ko'ina. To nan kaga mahal jar ne, amma alladhina yana ɗaukan fatha. Bari mu wuce ba tare da mun yi ƙarin bayani ba saboda mu samu ƙarin tamarin dan saboda darasin ya amfana su. Mai karatu sai ya diba ya gane wace kalma ce ta zama ta sauka a mahallin kaza, amma inda babu kaza da kaza ce. Kenan sai mu tayi tamarin na gaba saboda mu ƙara karatu. Na biyu ya ce: da'il asma'il mabaniya, ka ɗora sunaye wanda suke mabaniyai, al'atiya, wanda za ta zo, fi jumalin mufidatin, cikin jumloli wanda suke mufida.
Bihaythu takunu marratan fi mahalli raf'in, ta yanda za ta kasance wani lokaci a gurin rafa'a, wa marratan fi mahalli nasbin, a wani lokacin kuma ta kasance a mahallin nasaba, wa marratan fi mahalli jarrin, a wani lokacin kuma ta kasance a mahallin wasali ƙasa. To nan zai baka sunaye ne ka juya su ka haɗa jumloli daban-daban ta yanda za ka saka wani sunan ya kasance gurin mahallin nasaba ne, wani guri na rafa'a, wani guri na jarra. Abin da ya kawo su ne allazi, kaga mabani ne, ha'ula'i mabani ne, ma mabaniya ce, hadhihi mabani ne. Haka yake so ka bi dan ka ƙara wa kanka guzuri, ka yi ƙoƙarin haɗa jimloli. In akwai wani a kusanka ka gwada mishi kenan, in ya sahaha maka, in yayi, in kuma bai yi ba sai ma gyara. Wannan shine amfanin bibiyar darussan. Sai tamarin na uku ya ce akkidil af'al al atiya bi nuni tawkid, ka ƙarfafa wannan fi'ilan da za su zo da nuni ta taukidi wanda mun yi ta a baya. Thumma da'ha, sannan ka ɗora ta fi jumalin mufidatin, cikin jumloli wanda suke da amfani. Bi haisu takunu fi mahalli jazmin, ta yadda za su kasance a mahalli na jazama ko sukuni. Abin da ya kawo shine ya kulu, ya tahaddathu, yusa'idu, yazra'u. Yanzu na farko kaga ya'kulu, sai ka ce ya'kulanna, yatahaddathanna, yusa'idanna, yazra'anna. To kamar haka ne yake so, amma ba iya yanda na karanta haka ba, ka maida su jumloli mufida bayan ka yi wannan ƙare-ƙaren na nuni wadda take mai taukid. Sai tamarin na huɗu wanda shi kuma fil i'rab ne, i'rabi ne zai maka namuzaj, wani model ko kuma wani kwatankwacin ya koya ma yanda ake i'rabi. Shine sai ya kawo mana jumla ta hadara man sa'adnahu, wanda muka taimaka mishi ya halarto, ma'ana ya zo. Shine sai mana i'rabin ya ce mana hadara fi'lu madin ne mabani alal fath, fi'ili ne madi wanda ya gini akan fataha. Kenan mun ida i'rabin hadara. Sai ce mana man, sai ce mana fa'il ne mabani ala sukun fi mahalli raf'in. Kaga dan ya halkas da mu cewa i'rabul mahalli yake koya mana. Kaga fa'il marfu ne bi damma az-zahira a ko'ina, amma nan da yake harka ce ta mahal sai ce mana fa'il ne amma mabani ala sukun, saboda man wanda kenan wannan wanda ya zo din shine fa'il. To man sa'adnahu, man mabani ne ala sukun amma fi mahalli raf'i, kenan fa'il. Kenan fa'il a nan ya ɗauki sukuni, saboda dama karatun nahawu tahiya ake ana ƙarawa. Da farko sai a ce maka fa'il duk inda ka gan shi marfu'i ne, ko ina damma yake ɗauka. To amma a nan gashi ya ɗau sukuni, to kana cikin i'rabul mahalli ne. I'rabul mahall ya hwaɗo gurin da sukuni zai ɗauka amma fi mahalli raf'in. Sa'adnahu, ya ce sa'ada fi'il madin ne, fi'ili ne madi mabani ala sukun, yayi gini akan sukuni. Wa na, wannan na sa'adna fa'il mabani kenan, na ce addalatu alal fa'ilin, shi yasa ya taƙaice ce ma fa'il mabani ala sukun fi mahalli raf'in. Kenan na ma kaga sukuni ta yi saboda alif wannan na mad sukun ake mishi, sai ya ce maka ta yi gini akan sukuni amma a mahalli na rafa'a, tunda bayan sa'ada fi'il ne wannan, to na daga fi'il ko dama sai fa'il, to na fa'il ne mabani ala sukuni fi mahalli raf'in. Sai ha kenan hudun nan na ƙarshe maf'ulu bihi, maf'uli ne bihi, can ko ina mun san maf'ul bihi mansub ne, amma nan sai ya ce sa'adnahu, kenan nan ya ɗau damma, sai ya ce maka mabani ala dam, yayi gini akan damma fi mahalli nasbin, amma a mahalli na ɗaukan wasali sama. Kenan kaga nan irabi ne mana cikakke, amma kusan dukkan su na mahalli ne. Saboda haka wannan irabi yana da matuƙar fa'ida, zai haskaka darasin da muka yi na baya, wanda bai ida fahimta ba ma sai ya fahimta sosai. Sannan sai ya kawo irabi na gaba, ya ce to kai yi da kanka muga ka koya ko baka koya ba. Shi yasa ya ce mana a'ribil jumalil atiya, yi mana irabin jumloli da za su zo nan gaba. Jumlolin ku su ne hadhihi wardatun jamilatun, wannan fure ne mai kyau. La tahqiranna ahadan, kada ka walakanta kowa. Riftu dawa'a alladhi wasafahu tabib, wanda mai magani ya wasafta shi, ma'ana ya gaya mani ka sha iri kaza, ka sha iri kaza, to irin shi na sha. To wannan shine ƙarshen darasin. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.